Ba ku je labarin wani ustazu ba ne? Ya je ya auro ustazu, ya shi ashe ba labari. Wallahi kwakwalwar fanko malam. Tana zuwa da safe an yi amarcin ranar farko, ta ɗauko Akhdari, ta ce to dama a islamiyyar mu a daidai nan muka tsaya, sai a ɗora. Sai ya ce ya haka? Daga wayar gari amarcin farko ki ɗauko littafi ki haka ake karatun? Sai hau masifa da bala'i. Ina za a biya miki? Ta nuna gurin, ashe so yake gane gurin, yake so i gane da kyau. Ya kalli namba, bai san namban larabci ba, amma ya kalli namban nan da kyau, ya kalli shafin, ya ce amma Allah kin ban kunya. Kawai sai ya tashi ya fice cikin fusata. Yana zuwa ya samu abokinsa, ka san ustazi yana da rana. Ya samu abokinsa ustazi, ya ce ustaz, ya ce yau fa ta ba da ta ƙare, kun ziga ni na auro ustazi ya za ta ƙure ni. Ya ce ya ake? Ya ce mu je wani littafin ka, ina ganin su kullum a ɗakin ka. Ya ce ana zuwa yana ganin littafin ya damke shi, ya ce wannan ne. Aka buɗe littafi, ana ta buɗewa, ya ce bi na a hankali, in aka zo nambar ma sai a wuce. Sai da aka zo kan nambar ya tsaya, ya ce nan gurin ne. Ya ce kuma daidai na. Ya ce wallahi nan ne ta dinga tambaya ta wayya ma'anan nan kudinki. Ya ce Allah ya taimake ni na yi hazaƙa, ka san mu maza na musamman. Ya ce to biya min nan. Ya biya masa, ya nanata masa, ya biya masa, ya ce kaɗan mun ƙari da waye, ka san namiji da dubara. Sai kirke gurin da kyau. Sai da yamma ya ta nanata ya je sai littafin ya ta nanata, sai ya ɓoye, sai ya shiga gida. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Ta ce kai da ka fita kana fushi da ni. Ya ce ai haushi kika ba, duka yaushe muka yi auren har zaki ɗauko littafi wani a fara karatu, amma ba komai, ɗauko a biya miki. Ana zuwa ta buɗe gurin, mutumin naka inda ka san shi ne har da sharhi, ya riƙe sharhin da aka mai sosai. Ai malamai ma sun yi saɓani akan wannan matsalar. An bayyanta, ai malamai ma sun yi saɓani akan wannan matsalar, dan in gaya miki ai kaza ne, kaza ne, kaza ne. Shi ma irin gogan nan mutumi har da wani bayani da sharhi, ya ce ba damuwa, yanzu daga yau tun da dai kina son karatu za mu dinga ɗorawa. An ce sanadiyar komawa sa makaranta kenan. Ya ci gaba har suka sauke littafin aka saka wani. To almuhim wannan ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya ma matarka ita kake ilmantarwa. Ina ba ta fahimci wannan. Amma yanzu zo in ce ni zan koya miki karatu kuma in gaishe ki, ai lalacewar ta yawa, hankali ba zai ɗau wannan ba. Kun gane ma'anar? Eh, ai ba zai ɗau wannan ba. Yanzu kafin ka aure ta ma in ka je zance ba ita take gaishe ka ba. Ai wannan lokacin ne ma inda za ka gaida ita sai ka gaishe ta, saboda me? So kake ka yaƙo ta. To ko a wannan lokacin baka gaishe da maballantana ka aure ta. Magana ta gaskiya akan me? Wallahi ba zan gaishe ki ba, ƙarya kike yi. Ko ba ka ba ne ba? Ke za ki gaishe ni. An ba za ki gaishe ni ba to one one ki riƙe gaisuwar ki, ni ma riƙe ta. Amma ba zai yi ba. An fahimta? Yawwa, ita ma ƴaƴanta so take su gaishe ta. Ko ba ka ba ne ba? Hankali zai ɗauka uwa ta dinga gaida ƴaƴanta? Hankali zai ɗauka? Yawwa. Ko daga ƙauye babarka za ta zo gurin ka sai ta ce na tafi ganin ɗana. Ba ta cewa na tafi gaishe da ni ɗana, ba za ta faɗi wannan ba. Ce na tafi gaida ɗana da ganin jikokina. Ina ba ta bayanci wannan. Da haka tana zuwa kai zaka tare ta ka gaishe ta. Sanni da zuwa baba, kin zo lafiya, ina yini, ina gajiya, ya hanya umma, kaza kaza.